A tarihin ci gaba na kowace ƙasa, ci gaba yana farawa ne daga mataki na local government. A bisa wannan dalili ne masana a fannin political science, development da kuma public administration suke ikirarin cewa ƙasashe kamar Nigeria sun kasa ci gaba ne sabida ba a bawa ci gaba a matakin local government muhimmanci ba. Abu ne sananne cewa gwamnoni na jihohi daban-daban a ƙasar Nigeria suna riƙe kuɗin local government wanda gwamnatin tarayya take sakan musu, wanda ake kira da grant. A bisa wannan dalili, ci gaban local government a ƙasar Nigeria yana lalacewa da kuma taɓarɓarewa, kama daga rashin tituna zuwa rashin wadatattun asibitotuwa da makarantu da kuma abubuwan sauƙaƙa rayuwar ɗan adam. A bisa wannan dalilin ne gwamnatin tarayya ta kai gwamnoni kotu ƙara. Babban lauyan gwamnatin ƙasar kuma ministan shari'a, Lateef Fagbemi, shine ya shigar da ƙarar a madadin gwamnatin ƙasar a makon jiya. Gwamnatin tarayya tana son High Court ta hana gwamnonin ƙasar cire zaɓaɓɓun ciyamomi na local government. Haka zalika, gwamnatin tarayya tana son High Court ta ba da umarnin biyan kuɗaɗen ƙananan hukumomi kai tsaye zuwa akaunt ɗinsu ba tare da ya bi ta akaunt na state government ba. Masu kallon mu, ku biyo mu don jin ƙarin bayani.